Wannan matsiyacin Bayahudin tsinanne na ƙasar Faransa cewa da Emmanuel Macron, dole mu yi ma raddi. Wai ya fito yana cewa wai yana tausayin matasa, wai cewa wai mu 'yan Nijar da 'yan sauran ƙasashe kamar Burkina Faso da Mali. To mu dan uban babanka da mu da ku a yau me abu waye abin tausayi? Da wanda a da ya saba da cin banza da cin daɗi banza ta kubuce masa. Eh? Da kuma wanda dama wahala yake sha tunda aka haife su a cikin zaluncin ku muka tashi, a cikin zaluncin Faransa muka tashi muka rayu. Kila har iyayenmu ma sun taso a cikin cin amana da zalunci naku. Haka muka rayu a cikin cin amanar ku. Yanzu muke hasashen cewa zan kawo mataki da za mu taka mu tsallake mu shiga cikin ni'ima. Ku kuma Allah ya kawo lokacin da za ku ɗauke ƙafarku daga cikin sanyi zuwa cikin wuta. Ku kuke mu ne abun tausayi ko ku ne abun tausayi? Wannan magana taka kai da kanka ka fassara kanka, ƴan ƙasar kamar in masu hankali ne za su fassara ku ku ne abun tausayi. An ɗirka wata kufir a jiya a France, kufir wadda ba a taɓa yin irin ta ba, da France da Portugal da Spain haka addabaka police, kuma aka yi kufir ta musamman wadda ta ɗauki lokaci har jiragen ƙasar kowa sai da mutane suka suna tafiya a ƙasa, sai da al'umma suka koma zuwa suna karɓewa kuɗaɗensu, suna karɓe kuɗaɗensu da suka ciri tiket-tiket na jirage. Jama'a ai ya isa mu gode wa Allah wannan ni'imar, wannan dukkan wannan energy kin da ake amfani da shi domin yin wannan transport da wutar da miye duka da miye da dukiyar waye da ina ake samun ta, me yake turbuɗe, a ina kilon Irano ne yake, a cikin wace ƙasa yake, a cikin ƙasashen ku na Turai. Ku bi a hankali. Mu Allah ne ya taimake mu, mu matasa waɗannan da kake tausayi, na rantse da Allah sai ka zama ɗan dako, sai ƴaƴanku da jikokin da yake kai kare ne ma kai ko haihuwa ba ka yi, kare ma ya fi ka, kare ya fi ka Emmanuel Macron, tun da karnuka suna ƴaƴa, ku kuma tsiyata ka aje ƙato da ƙato kuna zaune kuna rayuwa a cikin. Don ka jama'a mu gode wa Allah, mu gode wa duka irin ni'imar da Allah ya muna. Mu ɗan Nijar Allah ne ya zaɓe mu a cikin ƙasashe ya sa mu muka zama mutane masu haƙuri. Idan ka cuce mu za mu yi haƙuri, amma lokaci ya zo wanda haƙurin ya ƙare, yanzu ba mu ba ku. Jama'a amin sharing ɗin wannan bidiyo tafi yawo duniya su san halin da ake ciki. Su dinga gode wa Allah sai Allah ya ni'imta. Gwamnan Yamai ya fito yayi wani jawabi wa masu gidajen mai, wai gidan mai akalla ƙasar 300 da wani abu a cikin garin Yamai. Ai mi da su? Na me? Wace irin masifa ce wannan? Ko waɗanda suka fara gina bai kamata a ba su dama su ƙarasa ba. A dokance a duba girman garin Yamai, a duba irin gidajen man da aka zuba a cikin garin Yamai. Na me? Fitina kawai, masifa kawai. Saboda abin da ake gudu daga wani gidan mai zuwa wani gidan mai wani kusan metar babu. Me za a yi da wannan kasuwanci? Eh? A yi abu a cikin tsari da hukunci. Ya kamata mai 10 wallahi a rusa su koma 4, mai 20 a maishe su 7 ko 8. Wala duk a dakatar da gidajen man nan a rarrage su domin fitina ne a cikin al'umma. Yawan man fetur da gas ko ina a cikin al'umma barbaɗe bai yi ba, ba tsari ba ne wannan. Ba tsarin da ya kamata a samu babban birni kuma irin birnin da ke tarshe da tarin al'umma irin haka nan, idan wata masifa ta wuta ta tashi ba sai inda za ta tsaya. Ku zo ku duba wannan ƙasashen. Wallahi a nan unguwan da nake yanzu idan ka fita daga nan unguwan nan ina tabbatar maka za ka yi tafiya da za ta kai kamar kilo 5 ko 6 kafin wani wuri ka cimma gidan mai. Halas haka ya kamata a kasance. Irin wannan tsari ya kamata a ce an kasance a cikin shi. Amma a zo ko ina gidajen mai barkatai barkatai, kowa ya gidan mai, kowa ya gidan mai, saboda man banza yana samuwa ana satan mai. Ku zo kuna saida wa 'yan ta'adda mai ko kunya ba kwa shi. Gashi ana muku jawabi ga ku zaune sukun sun ana faɗi a gidajen mu ko ake sayar ma 'yan ta'adda. Ba kamerori ba, a sa musu doka kowane lokaci. Ba wallahi duka duka ma ya zamanto a hana duk wanda ya zamanto ba dan galam na ya zo da shi zai sai mai ya sa ma dan motar shi ba a cikin gida, wallahi a hana shi sayan mai, a hana shi ɗaukar mai inda cikin garin Yamai. Saboda abun akwai dalilai, akwai manufa da yasa suke aikata wannan ta'asar. Saboda masu gidajen man nan ka je ka duba su waye su, ƴaƴan waye kuma abokanin waye waɗanda aka rusa ne a baya. Dan shi 'yan Nijar wallahi mu gode wa Allah. Shugabannin nan da Allah ya ba mu wallahi mu ci gaba da gode wa Allah. Muna gode wa Allah wallahi za su kaunace mu kuma za su kawo mana abin da zai amfane mu a cikin ƙasa. Mu abin da muke gaya muku.